Mai girma, na taɓa tambayar wani ɗan Kala Kato, na ce idan matarka tana haila, a ina take kwana? Ya ce ɗaki ne muke kwana da ita. Na ce kana kan gado tana ƙasa? Ya ce to menene matsala idan mun kwana akan gado ɗaya? Na ce a'a, dakata, ai Qur'ani mai girma ya ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Inda Qur'ani zaka yi aiki, in matarka na haila dole ka bar gidan ka koma hotel ko gidan haya, sai nan da haila ta ɗauke zaka dawo cikin gidan. Inda Alqur'ani mai girma zaka yi aiki, in ka kwana a gidan ko ka kwana a ɗaki ɗaya ko ka kwana a gado ɗaya, ƙarya kake, da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai aiki. Ya za ka yi kai sallah idan baka yarda da sunna ba? Na'am, na yadda za ka yi ruku'u a sallah, saboda me? Allah madaukin sarki ce ya Maryamu qunuti rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'ina. Na ji mun samu ruku'u. Na'am, ba nan za mu rigima da kai ba. Idan kai ruku'u ka kuskura ka ɗago daga ruku'u, to sai ka kawo mana inda aka ce warfa'u ma'ar rafi'ina, ka ɗago daga ruku'u. Idan kai ruku'u, ci gaba da zama a ruku'u, kar ka yadda ka sako. Ya ce bari in wuce zuwa sujada kai tsaye, wuce zuwa sujadar, naji an ce wasjudi waqtarib. To bayan ka yi sujadar, kar ka yadda ka dago. In ka dago kuma sai ka kawo man ayar da aka ce in kai sujadar ka dago. Dagowa daga ruku'u hadisi ne zo da shi, dagowa daga sujada hadisi ne zo da shi. Thumma raka'a hatta taduma inna raki'an thumma rafa'a hatta ta'tadila qa'iman. A ina ka samu wannan? A bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ibada da zaka yi. Dan Kala Kato, idan babanka ya mutu ya kake yi da gawar? Ka jira Allah ya binne gawar, tunda Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu. Allah ne ya kashe shi sannan ya masa kabari. Sai ka jira Allah ya wa gawar kabari, kar ka mata kabari da kanka. In kai kabari da kanka, sai ka gaya mana inda ka samu da yadda ake tona kabarin da yadda ake binne shi. Allah madaukin sarki ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a, kenan ana kiran sallah a musulunci. Dan Kala Kato, sai ka faɗa mana aya da ta faɗi yadda ake kiran sallah. In kai irin kiran sallar musulmai, da hadisi kai amfani, ba da Qur'ani mai girma kai amfani da shi. Yaya za ka kai ibada? Ya za ka bauta wa Allah madaukakin sarki? Amma saboda an samu musulmai kara zube, yau an turo wannan bala'in yana nan yana yayo cikin al'umma, an gagara tattare shi. Yanzu ma wai ba na aka tsaya ba, manyan magabata da suka yi jihadi, suka karanta, suka ilmantar, irin su Shehu Dan Fodiyo, wai yau ana ce mana da su da bandits da ke kama mutane a daji suna kashewa daidai suke. Wai ka ji wai mutum ya fito yana cewa Shehu Dan Fodiyo ya yanka farfesoshi sama da guda 70 musulmi a tsafe. Idan za ka yanka shi a wuya, bai sai kawo maka masdar da ya samu wannan labarin ba. Shehu Dan Fodiyo ya sa an yi wa mata guda 70 fyaɗe a cikin masallaci. Idan aka samu wannan? Idan al'umma musulmai suka ci gaba da zama a wargaje haka, kowane banza da wofi da jaki da doki ɗebo abin da ya gada ma ya shigo da shi, daga nan zuwa wani lokaci mu ma san inda 'ya'yanmu da jikokinmu za su samu kansu cikin addinin musulunci ba. Saboda haka wannan haɗuwa, idan Allah ya yi mata albarka, muka ci gaba da tafiya irin wannan, ina tabbatar mana da cewa dukkan wani matsala da ke damun al'umma mu ta musulmai, ɗaya bayan ɗaya, da taimakon Allah da addu'o'inku da haɗin kan wannan al'umma, za a samu nasara akan wannan da yardar Allah madaukakin sarki. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.